Da ake yi wajen neman aure, irin duban da za a ce suna bai haɗu ba, ko a ce haɗuwar sunan ba ta da ƙarfi, za a iya rabuwa, ko kuma a ce za a iya talauci ko arziki idan an yi auren. Don Allah malam a yi min bayani akan haka da sahihancin yin haka. Shin haka yana da asali a addini ko kuwa ba shi da shi? Da farko, a duba mutum zai yi aure, ashe da shi da alheri ko ba alheri, wannan ba shi ya kamata ya yi ba. Abinda mutum ya kamata ya yi, ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa. Irin wannan duba da ake yi, da farko da mutum a jahiliya ana yi. Mutum shine kuma shine ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Azlam shine kyauro kenan, da ana irin wannan. Ko kuma ana yin abubuwa da dai akwai da hanyoyi da yawa da ake yi, ba sai na yi dogon bayani ba. Abin da ya kamata ga mutum a irin wannan shine sallar istikhara. Na farko, saboda dalilai guda biyu. Na farko shine abin da Annabi ya koya wa al'umma, kuma shine kuma mutum in ya yi shi bai kauce wa hanya ba. Bil hasabi ma lada zai samu, domin ya yi koyi da shiryar manzon Allah. Hadisin Jabir da yake cewa manzon Allah ya kasance yana koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana sura ta Alƙur'ani. Ma'ana kenan ba su ɗaya ba su biyu ba kenan. Me yasa Annabi yake koya musu irin wannan? Saboda ɗan adam kullum yana cikin bukatu neman zaɓin Allah irin wannan. Yake cewa Annabi ya koya idan mutum zai istikhara shine zai yi alwala, zai yi sallah. In ya yi sallah, a ƙarshen sallar tasa, bayan ya yi tahiyya, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce: "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra," sai faɗa abu, "khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri aw ajilihi wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu wa qdir li al-khayra haythu kana thumma qdi li bihi." In yayi sai ya sallama. Haka mutum zai dinga yi in wani al'amari ya bujuro masa, ya yi kaza ko kar ya kaza. Nan inna hadha al'amra, sai ka ce aure na da wance, aure sai ka ce aure na da wani. To wannan in ka bi za ka cewa bayan kirari da kai wa Allah, Allah ina neman zaɓi da iliminka, Allah ina neman kuma ikonka, ina neman kaza, ina ɗinka. Allah in ka san wannan al'amari alheri ne gare ni a addini na, a rayuwata, a ƙarshen al'amari na, a farkonsa, a ƙarshensa, Allah ka ƙaddara mu. In ko Allah ka san wannan al'amari sharri ne gare ni a cikin rayuwata, a cikin addini na, a cikin ƙarshen al'amari na, a cikin farkon al'amari na da ƙarshen al'amari na, Allah ka kautar da wannan abun gare ni, ka kautar da shi ga bari na, ka ƙaddaro min wani alheri, sannan ka yarda da ni. Haka manzon Allah ya koya mana. To wannan shine idan mutum yayi, ya dinga yi, in Allah ya amsa masa inda alheri zai yi, in ba alheri kuma Allah sai kautar da wannan abu. Amma shi wannan na duba din yana da matsala guda biyu. Matsala ta farko, wanda shi ya fi muni, mutum ya kaucewa tafarkin shari'a. Tafarkin me? Shari'a. Sannan abu na biyu kuma, kaddara abin da aka gani ilimin taurari ne daidai ne, cewa wannan auren idan aka yi za a rabu. Akwai auren da in an yi shi akwai alheri ko da za a rabu.
Ba mamaki a auren nan za ku haifi wani bawan Allah. A auren nan za ku haifi wanda yake shine jin ƙanka, shine jin ƙan abin, amma za a rabu. Sai ko za a rabu wanda ya auren. To an duba mashi kai za a rabu. Nan ko akwai alheri ko da za a rabu. Wasu wannan sai Allah. Ko kuma za a ce da kai misali, eh, wannan in an yi auren nan abu kaza zai faru, amma kuma an manta da alheran da yake cikinsa. Sai a ce an gano ma sharri, nan ko akwai alheri da yawa kuma. To duk wane ne ya san ilimin gaibu? Wane ne ya san cewa wannan abun ko da akwai wata matsala amma akwai alheri da yawa? Wa ya san wannan? Allah. To kaga daga cikin matsala ta farko, in ka je an aka duba maka, ka kauce wa shari'a, ka yi abin da Allah ya hana, annabi ya hana. Domin ko da ilimin taurari ne ka je, annabi ya ce, kazabal munajjimuna wa in sadaqu. An hana, shari'a ta hana. To kayi abin da shari'a ta hana. An gane? Idan da kuma boka ne kuma ga hatsari ko? Yadda wanda ya je gun boka ya gaskata shi, ya kafircewa abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Wanda ya je gun boka ya ma duba, ba za a karɓi sallar ta kwana 40 ba. To kai ka je neman aure, a garin neman auren kuma ka je ka saki matar hurul ini. A kaga akwai matsala ko? Ka je ba a duba maka neman aure, to kuma ka saki matar hurul ini. A yi akwai matsala. To in ba ka sallaka ba kuma ai kaga ba shiga aljanna. To akwai hatsari. Sannan kuma kamar ya ce, ko da kuma an duba maka din ko rashin bilgaibi ne, ba dole zama haka din ba. Rashin bilgaibi ne. Wata rana Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, zai fita yaƙi, sai wani ita da shi ce ya amina mu'mina, kakka fita yaƙin nan. Yace domin tauraron ka yana guri kaza, ba za ka yi nasara ba. Sai shi Allah ce wa man yuqatil fi sabilillahi fa yuqtal aw yaghlib fa sawfa nutihi ajran azima. Ya je yaƙin kuma ya ci nasara. Kaga shi kenan ko? To kaga duk wanda ka bari ka sanarwa wanda ya san gaibu shine Allah. Allah kai ka san gaibu, kai ka san komai. Allah kai mun zaɓi. Saboda irin waɗannan ya kamata mutane mu kauce wa irin waɗannan, mu riƙo da shari'a da abin da manzon Allah ya koya mana. Nan ne za ka samu nasara kuma za ka tsira da imaninka. Allah ya sa mu dace.